Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau ma za ku ji mu ɗauke da wani sabon sharshi na cikin shirin Gidan Sarauta, inda a yanzu haka dai ana ta shirye-shiryen yadda za a yi a dawo gidan sarauta, da babu shakka idan kuna bibiye da mu a cikin wannan ƙayataccen sharshi namu na cikin shirin Gidan Sarauta, za mu rinƙa kawo muku abubuwan da suke wakana a cikin wannan ƙayataccen sharshi na cikin shirin Gidan Sarauta, wanda za a dawo da shi nan ba da daɗewa ba. To masu sauraro, sai ku gyara zama domin ku ji irin cikakkun sharshin da muka zo muku da shi na cikin shirin Gidan Sarauta tsakanin wato Bintu da kuma Fa'iza, inda suke ta fuskantar ƙalubale, har yanzu dai ba su gama sulhunta kansu ba. To masu sauraro, sai ku gyara zama domin ku ji cikakkun sharshin da muka zo muku da shi na cikin shirin wato Gidan Sarauta, inda babu shakka a yanzu haka dai kafin mu shiga sharshinmu kai tsaye, muna roƙonka idan ya kasance shine zuwanka wannan tasha tamu ta farko da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun ingantaccen rahotanni da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. Babu shakka dai a yanzu dai ƙalubalen da wato Bintu take fuskanta a wajen Fa'iza yana da matuƙar yawa, inda har yanzu dai Bintu tana ƙara yin haƙuri sakamakon cewa wato mijinta yana ba ta haƙuri kuma yana tausar zuciyarta. Inda idan muka koma kan wato Yarima wanda yake ci a yanzu wato da shi da Badariya, inda babu shakka bikin Badariya da kuma Yarima ana nan dai ana ta shirye-shiryen yadda za a yi, inda mahaifinsu wato Mai Martaba ya yi matuƙar jin ciwon abubuwan da Fa'iza ta aikata, musamman ma ga Bintu, inda babu shakka Bintu dai yarinya ce mai biyayya mai kuma kawaici, inda yana ɗaya daga cikin dalilan da mahaifin nasu wato Mai Martaba ya ji ciwon abubuwan da aka aikata mata ba tare da ya sani ba ko kuma dai ba tare da ya ce uffan ba. Babu shakka wannan abu yana da matuƙar ciwo, musamman ma ganin yadda Fa'iza ta yi wa Bintu har ta sa ta ta yi rashin ɗan nata wanda ta haifa. To masu sauraro, da haka da haka muka kawo muku ƙarshen wannan ƙayataccen sharshi na cikin shirin Gidan Sarauta. Muna roƙonka idan ya kasance shine zuwanka wannan tasha tamu ta farko da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun ingantaccen rahotanni.